Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa ta cikin wannan fili na saurara ka ƙaru wanda yake zuwa muku akan tashar Mubarak M Sani TRK akan YouTube da kuma Facebook, WhatsApp, Telegram, Instagram, TikTok da sauransu. Malam Mubarak, barka da shigowa wannan fili. To a baya mun ɗauko alaƙoƙi da dama, kuma a yau ma dai za mu ɗora ne akan waɗannan alaƙoƙin kamar yadda muka shigo lokacinsu ko watansu zan ce na haɗa alaƙoƙin. To a yau Malam Mubarak za mu kalli alaƙa ne ta mata, wato Karimatu da Rabi'atu. Su ya alaƙarsu za ta kasance idan sun kasance Allah ya haɗa zaman nasu?
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko duk Rabi'atu da suka taso gida ɗaya suka ƙulla alaƙa da Karimatu a harkan kasuwa ne, harkan wani abu ne na cigaba, musamman ma dai ba kamar harkan kasuwa. Duk macen da take Rabi'atu in tana so ta samu bunƙasan kasuwa, in dai da mace za ta yi kasuwanci ‘yar uwarta mace, to ta nemi mace mai suna Karima. Ita ce Karimatu kenan, insha Allahu sai an ga kamar buga kuɗi ma suke a harkan kasuwa in dai suna addu'a. Kuma sannan za a samu ɗaukaka sosai fiye da kima cikin wannan mu'amala ta kasuwanci ko kuma wani abu da ya danganci dai harkar kuɗi ko juya kuɗin a kasuwa ko kuma harkar canji da dai sauran mu'amala. Kuma akwai soyayya da ɗaukaka a tattare da su.
To kamar wace ce a ciki ya kamata a ce ta jagoranci ɗayar kenan?
Eh to, inda so samu a ce ita Hajiya Rabi'atu ta jagoranci Hajiya Karima. Yawwa. Duk da dai a hakan za a dinga ɗan fuskantar rashin jituwa. Amma wannan duk ba matsala ba ne, tunda ita Hajiya Rabi'atun tana da haƙuri da kuma kwantar da hankali. To ita kuma Hajiya Kariman ta cika zafi da yawa.
To mu kalli ɗabi'u na sunaye mana, wannan zai sa masu kallon mu su fahimta. Kamar ita Hajiya Rabi'atun, yaya ɗabi'ar sunan take?
Eh to ita duk mace mai suna Rabi'a da kuma Hajiya Rabi'a ɗin dai dukka dai Rabi'atun guda ɗaya ce. Mace ce wacce take mai zurfin ciki da kuma haƙuri da kuma bin komai a sannu a rayuwa, ba ta da gaggawa, kuma kafin wai a ji ku da ita akan kowane al'amari ko kuma ko mene ne kafin a ji ku da ita yake. Idan ka ga an ji ta da mutum, to gaskiya shi ya kaji. Duk mace Rabi'atu tana da haƙuri sosai kuma tana samun nasarori a rayuwa in dai tana addu'a. Ita kuma mai suna Karima mace ce wacce take kwata-kwata komai nata a zafi take yin sa. Zafi-zafi take yin komai, ga gaggawa, ga son girma. Sai dai kuma ta iya girki. Eh, lallai to ka ga A ba laifi.
Wato akwai zaƙin hannu.
Duk da ita ma Rabi'atun ba kanwar lasa ba ce.
Ba a bar ta a baya ba ma.
Yawwa. Amma ita Kariman babban abin da zai iya sa ta rabu da Rabi'atu ba ta taka tsantsan ba zugi. Eh, duk mace Karima tana da ɗaukan zugi. To wannan zugin ne da yawa sai su yi hattara, saboda zugi yakan iya sa a raba su da aurensu ko a raba su da abokan arzikinsu. Su haka Allah ya yi su, sukan samu munafukai tattare da su. Kuma an kawo su su zauna. Eh to ka ga wannan abubuwan su ne za su iya kawo damuwa a cikin tafiya. Amma in Allah ya sa suna jin mu, Wannan sauƙaƙewa muke yi, muna kawowa ne saboda yanzu ga halin da ake ciki. Ka san wa za ka yi mu'amala da shi ya riƙe amana, ka san kuma wane ne za ku yi mu'amala ku samu ɗaukaka ta auratayya ko ta harkar kasuwa ko ta siyasa ko ta harkar zamani dai da sauransu. Duk dai ga shi nan. Hatta ɗan da ka haifa ana iya gaya maka wane suna ya kamata ka sa ma ɗan wanda zai zamo kuma ku samu zaman lafiya da ɗanka kuma ku samu ci gaba a rayuwa. Ka ga daga haifan yaro an ce buɗi ya zo. Har ina mamaki wanda suke tsaida haihuwa. Wallahi da yawan mutane sun san sirrin da ke cikin haihuwa ba za ma su tsaida haihuwa ba. Akwai irin ɗan da yanzu da an baka sunansa ka sa mai a shekarar nan ba ƙaramin kuɗi za ka samu. Har girmansa Allah zai buɗa maka. To in an sake haihuwar wani ka nemi wani kalan sunan shi ma a saita maka ka ba wannan ma. Akwai irin yarinyar da idan ka haifa kamar muƙaddara a ce sai Aliyu, mutum mai suna Aliyu ya haifi ƴa mace kuma yana juya kuɗi, sai a ce sa mata Maryam. Ko kuma mai suna wato mai suna Aminu yana harkan waƙe-waƙe da harkan shura, yana son ɗaukaka, ya haifi ƴa sai a ce sa mata Safiya.
To.
Eh, to duk ga irin waɗannan sunaye ɗin. A maza ma kamar Ahmad ya haifi ɗa sai a ce sa mai Muhammad. Mai babban suna. To shi ma duk za ka ga al'amuran arziki sun zo mai masu yawan gaske a gidansa. Eh, to duka abun gashi nan yana nan. Eh, abun a ilimance kawai daga an jona zai fara. Eh, abin inda ka san kawai ka jona wayan wuta ne kawai ta haska. Eh.
Malam, masu inkari akan wannan ilimi da muke bayarwa, wane jan hankali za a yi musu?
To, masu inkari a wannan ilimi nakan musu uzuri saboda rashin sani ne. An ce rashin sani ya fi dare duhu. Da yawa wasu sun ɗauki wanda za a gan shi yana zana wani abu a ƙasa ko yana wasu abubuwa ana ɗaukansa a boka ne ko wani matsafi. Da yawa wasu na ɗaukan wannan. To duk ba haka ba ne. Akwai layin bokanci wannan kowa ya san sa. Kai kana shiga ɗakin boka ma ka sani. Na ga ƙaho nan, ƙwarya nan, amma cire ƙwarya a lissafi. Kai dai daga zuwa za ka ga wasu abubuwa wanda yake kai kanka ka san cewa an kauce hanya.
Sun saɓa a al'adance ma.
Yawwa, to su wannan haka a nan Allah ya aje shi. Ƙila kuma al'adansu ne hakan su gane baka isa kuma a hakan wasu za su iya zuwa da buƙatunsu Allah ya biya saboda mene ne? A Yadda ce kai a zuciyanka kai da kaka sa imani cewa Allah zai maka, za ku samu biyan buƙata, to Allah zai maka, kamar magani ne ka sha a kemis.
Yadda ne. Suka sa.
To haka akwai layin ɗan bori, akwai layin masu aljanu, su ma ai aljanu akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba, Allah shi kyauta. Akwai aljanun da za su iya shiga ma ƙasan teku su ɗibo zinare su zo in kana da rabo su baka ko su baka kuɗi. Ni akwai wanda na taɓa zuwa gidan da ta nuna min dala. Aljanu su kawo mata. To dukka shi Allah ya ba inda ba al'amuransu. To mu kuma wannan kaga ilimi ne.
Gaskiya ne.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ayoyi a cikin Alƙur'ani da dama wanda suka kawo muhimmanci. Misali ga irin su ayan nan waje Allah fi sama'i burujan wa zayyana lin nazirin. A burujan ɗin nan al-buruj shine ai ɗabi'a na ɗan adam. Shine aka ji ce burujin nari hawa'i ma'i turabi. Mun gani wannan Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fassala ayati liqaumin ya'lamun. To wannan Allah da kansa ya ce ma li ta'lamu adada sinina wal hisab, ya ce na ilimin hisabi don kusan adadin shekaru da lissafin rayuwa. Duk wani lissafi da ka sani ana yin sa tun daga pre-nursery, nursery, primary, dukka ai lissafi za ga ake fara koya ma yara kuma da shi suke gina rayuwa. Ga su nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba mu halicci ilimin hisabi ba illa bil haqqi, sai da gaskiya. Ya ce fassala ayati, mun bayyana ayoyi mabambanta liqaumin ya'lamun don mutane su sani. Saboda haka wannan rashin sani ne kuma da yawa abin da ya sa malamanmu na baya, malamanmu na da daga su sai ‘ya'yansu Za ka ga sai ka ji an ce duk 'ya'yan malam wane maɗaukaka ne, ka rasa dalili. Saboda haka shi ya san wane course zai ɗora yaronsu na karatu, malami ne zai zama, ɗan boko ne, ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne, duk ya sani zai ɗora yaronsa. Wani ka ga an ce duk 'ya'yan sarki wane. Dama ai yawanci ilimin sarakai da malamai su suka fi yin wannan abun a ɓoyance, sai 'yan siyasa da sauransu, sai manyan 'yan kasuwa na da wanda za ka samu tun tale-tale suna da kuɗi har yanzu. To da za ka bibiya suna aiki da wannan hanyoyi. To da yawa a ɓoye ake yi. To akwai kuma shigowar wasu al'amurka dai da suka zo na zamani da bambancin ra'ayi na wasu, sai suke jahiltan abun, suke kuma yaɗa wa mutane akan abun bai da kyau. To wannan ka ga dukka rashin sani ne, kuma abu ne ga ya zo a Ƙur'ani ƙarara. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, kuma lallai ilimi ne, kuma mu mukan ba da dama ka kira duk tambayan da za ka mana akan wannan fanni. Duk gwajin da za ka mana mukan ba da dama, insha Allahu za mu baka amsa abin da muka sani. Kuma duk abin da muka baka shawari, in ma aure ne muka ce a'a kar ka yi auren tara, ka ce ai kai wannan ilimin ƙarya ne, bara ka zo da wani lissafin aure, kai auren ka jarraba, wallahi mun yarda ka zo. Za mu baka suna, eh, za mu baka suna ka je ka jarraba aura, mu ɗan baka shekara ɗaya mu gani. Duk kuɗinka sai ka san yadda sai ka gaya ma jikinka.
To Allah Ubangiji ya kyauta, wanda kuma ba sa ganewa Ubangiji Allah ya ganar da su.
Amin. Amin.
Da wannan za mu ƙarƙare shirin, amma kafin mu ƙarƙare, kamar koyaushe akwai zobe da malam yake bayarwa, ga shi kamar yadda kuke gani, suna nan da dama, ba mu da lokacin da za mu lissafo. Wannan kafi ne da ake amfani da shi, wannan kuma magunguna ne da sabulu da turare da sauransu, kowanne akwai amfaninsa. Ga wanda yake so ya mallaki nashi ko yake so ya ji amfaninsa, zai iya tuntuɓar malam a wa'innan lambobi da kuke gani, ko kuma ya biyo malam a wa'innan shafukan sada zumunta. Malam, da yake babu lokaci sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah.
Ke namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun hannu.